Inda nake ni dai ina nan Turai kuma tsawon shekara 8, kuma ni ina mai tabbatar muku da cewa wannan ba wayewa ba ne, zauwa Turai ba shi ba ne wayewa. Wayewa shi ne ku zamna ku kare wannan abu, wannan arziki da Allah ya ba mu, ku kare abin da muke da shi a hannun shi, ba wai mu fita mu je neman abin da ba mu da tabbaci bisa kan shi ba. Kuma nesanta ku da ake so a yi da Nijar, domin dai a ci kare ba babbaka ne kawai. Domin dai mutane su rage wanda za su yaƙi wannan rashin gaskiya da ake tafkawa a Nijar. Saboda haka ne nake kire kuma nake ƙara kire ga al'ummar Nijar. In dai da hali, duk matasa in dai da hali su zamna a cikin ƙasarmu su taimaka wannan Mouvement M62, domin yawanmu shi ne zai taimaka mu samu mu ceto ƙasarmu cikin wannan hali da take ciki. Bayan haka, ina so in tunatar da ku da cewa shekarun baya ko kuma watanni na baya an zo, idan ba ku manta ba, an rihe iyaka ta Libya, ta zuwa Libya daga nan Agadas da dai sauransu, har ma cikin hakan kin matasanmu da yawa sun rasa ayyukansu da suke da a hannu. Kuma saboda me aka yi wannan? An yi shi ne domin cewa a samu a taimaka mutane a rage yawan fitan nan ko kuma yawan zuwa ƙasashen ƙetaren nan. To amma yau ka duba ka gani, an zo ana sawa matasanmu idée domin dai su ƙara nisantar wannan arziki da Allah ya ba mu. Su ƙara nisantar abu da yake a hannunmu su je neman abin da yake babu tabbaci bisa kan shi. To, bayan haka me yasa nake ce muku nake ƙara kira ga al'ummar Nijar? Domin wannan idée da ake so a saka muku, wannan tunani na zuwa Turai, wallahi babu alheri cikin shi. Babu alheri cikin shi, domin ni dai kamar yadda na faɗi muku ina da shekaru 8 a nan. Bayan haka abu ma wanda yake da matuƙar ciwo shi ne in kana nan Turai wani lokacin za ka samu matasa nasu na Turawa wanda za su zo su yi attaquer ka ba gaira ba dalili, ba mutum ɗaya ba biyu ba, za su yaƙe ka su buge ka, kuma da sunan me? Da sunan cewa ba a buƙatar ganin ku a nan, ba a buƙatar ganin ku a nan, nan ba a yi muku marhaba ba, ku bar ƙasarsu. Ni dai shi ne abin da ya faru da ni. To kenan tun da lamarin haka ne, ita lamari magana ta gaskiya ita ce in dai za mu faɗi wa kanmu gaskiya. Ƙasarmu ƙasa ce mai arziki, Allah ya ba mu arziki wanda ya isa a ce yau al'ummar Nijar maza da mata da matasa da suke fitan nan suna nisantar ƙasarsu, ya isa a ce sun zamna sun yi wani abin a zo a gani da wannan dukiya da Allah ya ba su. To amma an zo an yi babakere, ana baje koli bisa dukiyar da Allah ya ba mu, bayan haka fama ma ake a ƙara nisanta matasa da wannan combat da muke ciki. Ni dai kira da zan yi ga al'ummar Nijar da matasan Nijar, in dai da hali, ni dai ban ce ba mutum kar ya fita, to amma in dai da hali mu zamna a ƙasarmu, mu kare abin da yake a hannunmu, kar mu je neman abin da yake ba mu da tabbaci bisa kan shi.